Rigima ta kaure a gurin muƙabala tsakanin manyan mawaƙan yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a Kano. Wani muhimmin al'amari ya faru a jihar Kano wanda daga farko abin kamar ƙarami ne, ashe dai gundumemen abu ne wanda da farko yawancin mutane ba su lura da shi ba, ba kuma su mai da hankali a kansa ba. Amma bayan zaman wannan muƙabala, abin da ya faru ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, inda kusan kowa a Kano yake ta magana a kai. Babban abin da ya ɗauki hankalin mutane akan wannan al'amarin shine dukkan waɗannan mutanen guda biyu da suka samu saɓani har aka yi wannan gagarumar muƙabala a tsakaninsu. Dukkansu mawaƙan yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wato sha'irai. Sannan kuma duk wanda ya san su a baya tamkar Hassan da Husaini suke, duk inda ka ga ɗayan za ka ga ɗayan. Wato mawaƙan yabon annabin su ne Malam Usman Mai Dubun Isa da kuma Shehi Mai Tajul Izzi. To ana nan ana nan, ya akai ya akai, sai Shehi Mai Tajul Izzi ya karanto wani hadisi, inda shi kuma ɗaya mawaƙin yabon annabin sallallahu alaihi wasallam, wato Malam Usman Mai Dubun Isa, ya ce wannan hadisin da Shehi Mai Tajul Izzi ya karanto babu komai a cikinsa face tsantsar shirka, don haka baya goyon baya, tunda dai wannan hadisin ya saba da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Daga nan ne fa aka fara sa'insa ta kalmomi a tsakaninsu. Wancan ya ce in ka isa ka fito ka kare abin da ka faɗa, shi ma wancan ya ce idan ka isa ka fito ka kare abin da ka faɗa. Haka dai suka yi ta sa'insa, wancan ya faɗa, wancan ma ya faɗa. Daga ƙarshe aka ce to shikenan, bari a zo a shirya muƙabala domin kowa ya zo ya kare abin da ya faɗa. Sai dai an yi muƙabalar kuma kowa ya kawo hujjojinsa da dalilansa. Sai dai amma daga ƙarshe a muƙabalar an tashi baran-baran, an tashi ana hayaniya, an tashi daga muƙabalar ba a yanayin da aka so ba. Bari kuma ku ga yadda ta kasance.
Malam Usman, Allah ya saka da alheri. Kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi.
Amin.
Eh, ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a, ku gaisa tukuna.
Kafin a gaisa da Allah ina zuwa.
Eh.
Ina zuwa. A ji nan ka. Masu saurari su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani.
Eh. Alaika.
Da haka mu bari bayan za a gaisa ba.
A.
Har sai wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata. Saboda akwai abubuwa da na gani kafin na taho.
Malali.
Kwarai kuwa.
Ka ji abin da malam sai ce ba?
Wallahi Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan huta.
A, shi Malam Usman, ka yi haƙuri.
Da na shigo kuma na yi sallama. Kana ji malam?
Idan mutanen da suke kallon ku da yawa, kana ji Malam Usman, ka yi haƙuri.
Da haka mas'alar nan babbar mas'ala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan tashar.
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna. In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa. Kuma kowa a cikin su mabiyansa zai yi tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Wannan in an je ƙarshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita, babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana akan difa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su gaisa mana.
Har yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa ma babu ita.
Kowa a cikin su hidima yake so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya rubuta. In aka ce hidima ce ga annabi, wallahi na rantsi da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyarwa Allah da ta manzon Allah.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
A a a a
Wallahi tallahi
Akan kula muna neman wani abu guda ɗaya.
ya haƙuri, ina zuwa, ina zuwa
ya
Fahimta, fahimci.
malam shai.
ba rantsuwa ne ba,
Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kake kace
ba ni Qur'ani
Malam shai, kai haƙuri.
tsakanin musulunci da kafirci.
ba ni Qur'ani malam.
Wai
Qur'ani gashi abu akan kula shi ya fadda munaza'a.
me hikimar
Ya.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi ina zuwa.
zama mu a nan gurin ne? Eh, a ba ku da hikima, ba ku da hikima, ba ku da hikima a nan gurin.
Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ai tunda kuka neme mu mu zo mu zauna, to ya kamata lalle ku saurare mu, ku saurari abin da muke gaya muku
Idan an je gabar da za a rungumi juna za a je. Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
To malam ka kawo
shine daidai.
Abin da muke kare mun kawo maka,
inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Ku katse.
A ina? A ina ka kawo?
mun kawo aka rubuta.
Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana cewa ba.
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah.
Malam shai,
Da ka kai kake so ma ka rubuta.
ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Akan ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana mu
Ko kuma ina zuwa, ku bari, ku bari, ku bari,
Hadisi ne da yake tsakanin shirka
To sai ka nuna mana a ina ya shirka, a
kowa ya bari.
za a nuna muku.
Malam shai, abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam,
ina ya to a nuna mana.
Da Allah aka rubuta lau tambaya ɗaya.
ina zuwa. A ba zan
A'a, a'a.
Ai haƙuri, ai ya
ba zan
Mu muka tambaya ba fa ni za ka tambaya ba.
tambaye ni, ya ce in nuna mar inda ya zama shirka.
Ya nuna mana inda ya zama shirka.
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an Innal insana lakafurun mubin.
Malam Usman, a
Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah na da juz'i, to hakika kafirci ne mabayyani.
To kun dai ji kun kuma gani, ana tsaka da wannan al'amari kyamara ma sai katse ta aka yi, wato aka kashe ta, saboda ba a buƙatar a ci gaba da ɗaukar wannan hatsaniya da hayaniya tsakanin mawaƙan yabon annabin guda biyu, wato Shehi Mai Tajul Izzi da Malam Usman Mai Dubun Isa, waɗanda suka zauna zaman muƙabala kuma suka tashi daga muƙabalar baran-baran ba tare da an fahimci juna ba, wanda yanzu har ma mutane sun fara kwaikwayar su da tsokanar irin zaman muƙabalar da suka yi, kamar da yadda za ku gani yanzu.
Kana ta magana, mun ce ka kawo mana aya. Ba aya. Mun ce ka kawo tun da kake magana.
Wallahi tallahi ba dai na yi rantsuwa ba. Wannan maganar tawa ita ce koyarwar Allah da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka
Ni ba ma na tashi daga muƙabala.
A kashe kyamarar nan, a kashe.
Kai, to tunda an gama muƙabala ka bashi hannu ku gaisa mana.
Gaskiya ba za mu iya gaisawa ba.
Ba za ku gaisa ba?
Maganan gaisuwa ba ta zo ba. Inda dama a yi runguma ma za a yi gaba. Amma yanzu ya za a yi na zo da hujjoji na a hannu in nuna wa mutane, shi bai kawo ta hujja ba.
Wani hujja ka zo da shi? Ba ma san iskanci. Hujja a takarda? Ga ka ɗauko littafi ka nuna hujja a takarda.
A to ai kofo su ne.
Ba kowa kai haka ake
Kofo su ne, takardun nauyi ne da su littattafan.
To amma tsinin bakin ka wallahi sai an buge ba tsinin bakin nan wallahi. Ba shanu gaisa.
To kasancewar kowanne daga cikin waɗannan mawaƙa yana da mabiya da masoya da magoya baya, don haka kowa daga cikinsu mabiyansa da masoyansa suna jinjina masa, suna kuma cewa shi ne ya cinye muƙabalar. Bari ku ji wani da ya fito daga ɓangaren Shehi Mai Tajul Izzi, wato masoyin Shehi Mai Tajul Izzi ne shi.
Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah. Da na san shehi zaka je zaman nan, na rantse da Allah da ba za ka je ba, ni zan je. Na rantse da Allah da na san da muƙabalan nan shehi, wallahi azimu ba za ka je ba, ni zan je. Wallahi azimu shehi da ai kayi girma, ai kayi yawa, ai kayi yawa shehi. Ai billahi lazimu da na san da wannan za ka yi muƙabalan nan, wallahi ni zan je.
Bayan wannan bawan Allah wanda tabbas masoyi ne kuma magoyi baya ne a gurin Shehi Mai Tajul Izzi, bari kuma ku ji wata ita ma dai daga ɓangaren Shehi Mai Tajul Izzi ta fito. Daga bisani kuma za ku ji abin da wani masoyin Malam Usman Mai Dubun Isa shi kuma ya faɗa.
Su mabiya Mai Dubun Tsiya, barin warware muku. Sun yi tsammanin Mai Dubun Tsiya masoyin Annabi ne na gaske. Ba su san duk ƙarya ba ce ba. Wanda ya ce ka saki kowa ka kama manzan Allah shine zai riga kokwantar matsayin manzan Allah. Ai kun san akwai bincike. Iya nufin a kama shi a saki kowa shine abin da yake nufi.
Yanzu kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari, bari ku ji abin da wani masoyin Malam Usman Mai Dubun Isa shi kuma yake faɗa akan wannan rikita-rikita da hatsaniya da kacaniya da aka yi.
Malam Mai Dubun Isa, kayi daidai da baka gaisa da wannan kafirin ba. Duk wanda ya yarda cewa an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske ne, ko kuma an halicce shi daga ɗosanan hasken Allah ne, sai aka halicci halittu daga ɗosanan haskensa, wannan wahadatul wujudi yake so ya tabbatar. So yake tabbatar da cewa kowa Allah ne. Kafiri ne original, bai halatta ko dariya kai masa ba. Wallahi kafiri ne original, kafirai ne original, sai sun tuba sun yi kalmar shahada sun rushe wannan aƙidar tasu.